Ba a taɓa yin Marshal a cikin ƙasar Nijar ba. To wanga lokaci ya kamata a ce General Tchiani an kai shi matsayin Marshal. Saboda ƙoƙarin da shike yi na ya ga ya tsiratar da Afirka gaba ɗai. Ba wai ƙasar Nijar kaɗai ne ba General Abdulrahman Tchiani shi so ya ga ya kubtar da shirin Turawan Yamma. A'a, ƙasar Afirka gaba ɗai ne General Abdulrahman Tchiani shi ke ƙoƙari ya ga ya kubtar da makircin Turawan Yamma, musamman makircin Faransa wadda take so ta kashe muna al'umma, ta rarraba muna kanu, ta kawo muna yaƙi, ta kawo muna talauci, ta kawo muna yunwa da sauran abubuwa dai wanda bai kamata ba. Yau discours kin Tchiani wanda ya shekaran jiya, sati 2 ke ga, wanda ya kace ce Afirka, musamman Najeriya da Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, wanda gashi gaskiya ta fito. Macron da kanshi ya fito ya haska kama 'yan Afirka wannan hanyar da shugaban ƙasar Nijar ya haska kama 'yan Afirka, ya nuna cewa France ba ta kwashe kayanta ba ne da Afirka ta yi, a'a, canza salo ne suka yi yanda za su yi su mamaye mu kuma su tuce mu. Kuma wannan abun ya tabbata haka yake. Kenan abu ne wanda ƴan uwanmu ƴan Najeriya, asali ma maganar da shugaban ƙasarmu General Abdulrahman Tchiani yayi, wallahi kubtar da ku ne yayi da sharrin Faransa, kuma nuna muku ne illar Faransa. In dai Tinubu ya muku Faransa a cikin ƙasar ku Najeriya, to za su illatar da ku. Kuma gashi Macron da bakin shi ya buɗe ya faɗi suna da alaƙa ta soji tsakaninsu da Najeriya. Wanda lokacin da shugaban ƙasar Nijar ya fito ya faɗi wannan maganar, abin ya kasance cece kuce, babu ɓaci irin wanda ba ku yi mishi ba. Wanda asali ma maganar da ya yi soyayya ce ya nuna muku, saboda ya san shirin da Faransa take yi. A cikin maganar Emmanuel Macron zan ɗauko muku kaɗan daga cikin abin da ya faɗi, wanda ina kira da dukkan ɗan Najeriya, dukkan mai kishin Najeriya, ku je cikin tashoshin France ku samu wannan maganar da Macron ya yi ta jiya. Ku zaka masu ilimin kuɗin sun ke karatu na Faransanci su fassara muku abubuwan da ya faɗi cikin wannan maganar, kuma kasa son zuciya su fito su faɗa muku gaskiya abin da ya gai a ciki. A cikin maganar shi ya ce ba sun jaye ba ne da Afirka, sun je ne suna so su canza sabon salo, suna so kuma su ƙara musu sojawansu na cikin Afirka makamai da kuma salo na yaƙi da kuma yanda za su yi su ci nasara kenan a kan Afirkawa. Abubuwan da ya gai kenan. Kuma ya gai a cikin ƙasar Ethiopia suna da base militaire, wanda wannan base kin yana kula ne da Afirka gaba ɗai, kuma za su je su ƙara nazari ya ne za a samu su ƙara ƙyalle ƙwan asiri wanda za su kawo muku sirrin Afirka. Kenan abu ne wanda sai mu ce ƴan Niger ya kamata wanga lokaci da muke ciki, ba a taɓa kai General Tchiani matsayin Marshal ba, to wanga lokaci ya kamata a kai shi matsayin Marshal. Ba a taɓa samun Marshal a Niger ba, ba a taɓa ba. Kenan wanga ƙoƙari da shugaban ƙasarmu na Nijar shike yi na ya bankaɗo duk wani sirri na Turawa ya wallafa ma Afirka, in muna so mu ɗauka, in muna so kan mu ɗauka, shi dai ya sauke hakin shi, ya gaya muna gaskiya. Kenan wanga lokaci a kai shi wannan matsayi na Marshal saboda ƙoƙarin da shike, kuma mu karfa mai gwiwa na cewa abubuwan da shike abu ne mai kyawu, kuma in dai abu ne wanda ya shafi Afirka, ko da ƴan Afirka ba su yarda ne ba, in dai ya gane ya fito ya maganta. Kuma ƴan Niger wallahi mun ba shi goyon baya. Abubuwan da suke faruwa na kurakurai da muke ganin suna yi ba shi ga hana mu hito mu maganta mun sun yi kuskure, amma mu goya musu baya, mu karfa musu gwiwa. In sun yi kuskure kuma zaka nuna musu tawuri kaza kuskure ne, su gyara. Amma halin yanzu magana ta gaskiya, abu ne wanda wannan makircin da France take so ta kulla ma Afirka shine ya fito ya faɗi. Kenan ƴan Najeriya, dubara ta rage taku. In kun ga dama ku tashi da kwanan da kuke ciki, in ba ku ga dama ba ku zauna a nan ku yi dibin France za ta cece ku. Wannan magana da mawaƙin na ya ce zaman lafiyar Najeriya shine zaman lafiya da France, wallahi ƙarya ne. France ta haƙa ƙaunar Niger, ta haƙa ƙaunar Mali, ta haƙa ƙaunar Burkina, ta haƙa ƙaunar Chad. Kuma wannan ƙasar sun zaka sun cutar da mu. Kenan ta ne za a yi kuɗi su tsallakar da ku, su da ba su suka rene ku ba. Macron ya yi magana cewa in ba dan su ba da Afirka ba mu da ƙasa, kuma da mun kasance takan iya yiwa mallakan mu ne ake yi, kamar milkan mu muna matsayin bayu kenan, wanda kamar magana take nufi. Macron ya mance su waye Afirkawa. Mu ne Afirkawa baƙaƙen fata mun ka kubtar da Faransa daga sharrin Alman, wanda lokacin da aka yi wannan yaƙi ƴan Alman suka mamaye Faransa gaba ɗaya, sai suka je suka kwaso ƴan Afirka, suka zaka suka kakkashe na kashewa, kuma suka kori ƴan Almanya da Faransa. Bayan waɗannan Afirkawan, ku ji can amana da Faransa da yawa. Bayan sun ci yaƙi, baƙaƙen sun kama musu sun ci yaƙi, amma me suka yi saka musu da shi? Sai suka kashe duk waɗanda sun kai saura masu rai, waɗanda an kai wannan yaƙin da su, sai suka kashe su gaba ɗayansu.
Su kashe su. Ba wai abin su zaka su ba su galoli ba na jinjinawa, na yaba, na nuna cewa sun yi ƙoƙari. A'a, sakamakon da suka yi musu su ne sun ka kashe su kuma. Kun ga can amana kenan. Waɗanda sun kai ma waɗanga mutanen haka, mutum ne gidanka ya kama da futa, ya zaka ya kama maka, ka kashe wannan hutar da ta kama a gidanka, kuma daga baya sakamakon da zaka yi mai sai kawai ka kace mai hannu ko ka yanke mai kafa ko ka hidda mai kai. Ka gani, sakamakon alheri ne? Ba sakamakon alheri ne. Sakamakon da France ta yi waɗannan mayaƙan ne na Afirka kenan. 'Yan Najeriya, wallahi shugaban ƙasar Nijar masoyinku ne, kuma ya yi muku hannunka mai sanda.
Nan sa ko ya so ko bai so ba, sai ya ji ta. Ya so daga baya ya saura nashi, ko dai ya karɓi gasken ya yarda ko ya ki, ya ƙara ƙaryatawa. Allahu akbar. Qad zahara al-haqq min fi aduwina al-khariji al-alad. Gaskiya ta riga ta bayyana daga bakin maƙiyinmu mafi nuna ƙiyayya ga mu 'yan Nijar da ƙasarmu Nijar, shine ainihin Macron. Gashi ya riga ya faɗi gaskiya. Certes, la vérité a été révélée par la bouche de notre grand ennemi extérieur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. L'ennemi, le grand ennemi extérieur de Niger, c'est Macron. Wato maƙiyi na waje wanda fi kowa nuna ƙiyayya da ƙasarmu Nijar shine ainihin wato Macron. Idan kana jin Faransanci, ya ɗan uwa musulmi, ɗan Nijar kake ko ɗan ina kake ko ɗan Najeriya kake, to ka saurari abin da wannan ba Allah ake faɗa. Yau ga Macron, shugaban ƙasar Faransa, da bakinsa yake nuna cewa suna nan suna ainihin sasantawa, suna sasantawa da gwamnatin Najeriya da ta Benin, za su ainihin aje wato base, za su aje base wato na ainihin jami'an tsaro, sojoji na Faransa, Nigeria da Benin. In ji wa? In ji Macron. Gashi nan bayan da yake yi. To ina kuke, yan uwa musulmi 'yan Nigeria, lokacin da shugaban ƙasanmu General Abdulrahman Tchiani, mai gaskiya, mai faɗar gaskiya, mai daraja, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya martaba sa, Allah ya tsare mana shi, ya tsare mana ƙasarmu, da ya ce Tinubu ka hito ka yi bayani, ka yi ma 'yan uwanka bayani da kuma zancen wannan cewa za a ka sojoji na abannan sojoji na Faransa a jibge suna arewacin Najeriya, kuka hito ku karyata shi, kuka ce ba gaskiya ne ba. Talakawanku da mawadatanku, wa'yansu ba dukanku ba, jahilanku da malamanku, wa'yansu ba dukanku ba, musamman abin da ya ciwo ga malamai, ga malami ya take mimbari yana faɗa abin da baya da sani. Na ga da dama cikin malamai wanda mun ɗauke su da kima, amma yanzu ni na aje su. Da yawa daga cikin malamai na Najeriya wasu ni na aje su tuni wallahi, saboda na san ba malaman Allah ba ne, malaman gwamnati ne, malaman siyasa ne, malaman naira ne. Na ga wani malami, Mansur Sokoto, da ya zo yana ƙaryata abin da shugaban ƙasa mai ce zargi ne. Ko Bala Lau ma ya nuna zargi ne shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi ma'ainin Tinubu. Bala Lau ma da shugaba na ƙungiyar Izala. Sai ga shi ma Mansur Sokoto shi ma haka, har da karanto in ja'akum fasiqun bi naba'in, ya karanto wannan aya, wai ya karanto ta wai ga shugabanmu, amma ya ji kumya sai ya ta aya. Ya ji kumya ya ce Allah ya ce in fasiki ya zo muku da labari mai tada hankali ku bincika. Kenan idan ya fassara ta akan shugaban ƙasarmu Abdurrahman Tchiani, kenan shine fasiki, yayi ƙarya. Sai ke ya karanta aya ya fassara ta, ce Allah ya ce in wani zo muku. Kaga daga nan Mansur Sokoto ya yi ma aya Alqur'ani munafuci, yayi triyan daji, ya kha'inci Alqur'ani. Khiyana, hadhihi khiyana, wannan yaudara ce. Dan jin tsoron wa? Ko kace yanda Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, idan wani fasiki ya zo muku da labari mai tara hankali, kuma fasikin nan kun san shi da haka, to ku abun nan ku yi bayani, yayi bayani, fatabayyanu, ku bincika yaya gaskiya al'amari yake. Ko ka tashi ku ƙaryata wannan bawan Allah, shugabanmu mai daraja, kun ka ce ƙarya yake yi, dai yana so ya gyara siyasa shi ne kaza kaza, wai don yana so ya dawo ya siyasa ne, yana ganin yan uwa yan ƙasa ta ko menene suna so yan ƙasan wa yan ƙasan Nijar 100%. Wallahi 100% muke son shugaban ƙasanmu sosai ma.
Wallahi bisa kaddara da za a ce ya canza, ya ce yanzu ya rikide ya koma siyasa za a yi, ba demokrasiya ba, amma siyasa. Hunaka farqun bayna siyasa wa demokrasiya. Da za a cewa siyasa za a yi kuma zai ya rikide kuma za mu bi shi insha Allah. Amma yau 'yan Najeriya da daman ku yi kumiya, jahilanku da malamanku. Yau gashi Macron, shugaban ƙasar abin Faransa, shi da kai ne gashi ya hito, kuna ganin bidiyo gashi nan dai, ya nuna cewa suna nan suna ainihin sasantawa da ainihin Nigeria da Benin, so za su aje ainihin sojojinsu a nan yankin abin nan arewacin Najeriya da kuma ainihin Benin. To ta wannan gungurun kafiri ne, maƙiyi fa, babban maƙiyi ga Nijar, babban maƙiyinmu a Nijar, aduwwun ladudun haƙudun hasudun khasumun, maƙiyi mai tsananin gaba, mai tsananin jayayya, mabaƙeci, mai yawan hasada, mai yawan jayayya, Macron. Allah tsina maka albarka, Macron. To yanzu dan Allah ina masu ƙaryata, ku zo ƙaryata to. Shi samu kun gani mu wato kajinmu ba sa kwai sai da ainihin sai da zakara. Duk abin za mu faɗa wallahi ku bi mu sau da ƙawa ku bincika mu, ba kamar ire-iren ku muke ba. Ba alfahari nake yi ba, ba yaban kawunan mu ba. Mu shugabanninmu na ƙasar mu Nijar, idan suka huɗu magana sai su bincike na ƙwaƙwaf su kawo muku wannan magana, sannan in kuna so ku sa ido ku bincika. Yau gashi gaskiya ta tabbata, qad zahar al-haqq, gaskiya tuni ta bayyana daga inda ba a tsammani. Kaga Allah da ikonsa, aka ce duk wanda Allah yake ma faɗa shi bai faɗa. Kun samu mawaƙi yana cin mutuncin shugabanmu Rarara, maras mutunci, maras albarka, wanda Allah tsine musu albarka irin wannan mawaƙa. Yau gashi gaskiya ta bayyana. Kuma ku nawa ‘yan Najeriya, ku tuban mu Allah, ku ji tsoron Allah, musamman abin inda himuni ga malamanku. Wallahi malamanku na ce muku kai shi wannan malami ainihin masu Sokoto mai geme irin nawa haka, abun da yi kawai ya karanto aya, ci zarafin aya alqur'ani, in ja'akum fasiq, ya ce mu abun da muke Allah za mu bi tsarin addini ne, tsarin addini ce ma in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, har idan wani fasiki ya zo muku, in ji aya alqur'ani, da wani labari, to ku bincika. Sai ce har idan wani, bai ce fasiki ba, ina jin tsoro ya ce ma ya fassara aya daidai wadda take, ya zo ya fassara ta bisa shugaban ƙasar mu, ya ce ma shugaban ƙasar mu fasiki, shi ko fasiki makaraci kenan. To bai yi ƙarya ba, sai fassara ainihin aya akan sarran shi, bayan da Allah ya ambaci lafazin ba, sai ce in wani zo muku da labari ku bincika, bai ce in wani fasiki ya zo muku ba. Ashe ƙarya ne. Sai ga malami wallahi kamar dai in ka bi sai aljanna, ashe wani ma in ka bi sai wuta. Da dama wasu malamai in ka bi su wallahi sai wuta, saboda sun bi duniya. Kana gani a zahiri yaudarar mutane suke yi, kana ganin aikin da suke dan Allah ne, dan neman lahira ne, ashe dan neman duniya ne. Al'amari yake bayyana. Gashi malamai a Najeriya da dama suke saboda neman duniya, saboda malami zo shi ƙarya bisa mimbari, ya kare kuma ƙarya, ya huɗu ƙarya, ya kare ƙarya, ya kare mai ƙarya, ya bar gaskiya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mun tsoron Allah subhanahu wataala kuma.